A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wannan sati na 4 na watan Afrilu na 2025, wannan ma'aikata tamu da take da hakki wajen tantancewa da kuma bibiya da dukkanin ayyukan da gwamnatin jiha da ma na ƙananan hukumomi 44 suke gabatarwa don tabbatar da ingancinsu don alfanun al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Wannan sati a ranar Talata da Alhamis, wannan ma'aikata ta ziyarci ayyuka kusan guda 14. A ranar Talata wannan ma'aikata ta yi tattaki ta ziyarci ƙaramar hukumar Minjibir, inda ta ziyarci katafaren asibitin nan na ƙaramar hukumar Minjibir, wanda mai girma gwamnan jihar Kano yake ƙawata shi, yake yi masa gyare-gyare ga baki ɗayansa. Wannan ziyara ta taso ne sakamakon zuwan da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi a ranar Litinin, ranar Easter, inda muka zaga tare da shi ya gano gyararraki, wanda haka ta sa muka koma a ranar Talata da safe. Wanda alhamdulillahi mun je da ɗan kwangilan nan mun nuna masa wannan gyare-gyare. Daga wannan ƙaramar hukuma ta Minjibir mun yi tattaki mun wuce ƙaramar hukumar Fagge, inda ita ma muka ziyarci katafaren 5 km road da ake yi a wannan ƙaramar hukuma. Daga ƙaramar hukumar Fagge muka yi tattaki zuwa babban katafaren kamfanin nan na gwamnatin jihar Kano wanda aka fi sani da Kano Printing Press, inda mai girma gwamnan jihar Kano yake gabatar da manya-manyan ayyuka guda biyu a wannan ma'aikata. Na farko, ana gina sabuwar santa ta printing technology a wannan ma'aikata, sannan kuma ana general renovation na wannan ma'aikata sakamakon a lokacin zanga-zanga da aka yi, 'yan ɓata gari suka shiga suka faffasa suka lalata kayan wannan ma'aikata, suka kuma sace wasu daga ciki. Daga wannan ma'aikata muka tafi gidan Murtala, gida da yake ɗauke da ma'aikatun gwamnati manya har guda biyar. Mun shiga ma'aikatar ilimi mai zurfi, mun ga irin gyare-gyaren da ake yi. Mun sauko mun shiga ma'aikatar harkokin addinai, ita ma mun ga irin gyare-gyaren da ake. Mun sauko mun shiga ma'aikatar ilimi, ita ma mun ga irin gyare-gyaren da ake. Mun sauko mun shiga ma'aikatar Auditor General na ƙananan hukumomi, shi ma mun ga irin gyare-gyaren da ake. Sannan mun sauka mun je ma'aikatar ma'adanai da solid minerals. Wannan aiki ya burge mu matuƙa ƙwarai da gaske, yadda muka ga wannan ma'aikata a wannan gida na gidan Murtala ya zama tamkar sabon gini ne aka yi shi, aka sabunta shi. Daga wannan gida na gidan Murtala muka ƙarƙare wannan ziyara ta ranar Talata. A ranar Alhamis mun yi tattaki mun ziyarci ƙaramar hukumar Shanono, inda muka duba manya-manyan ayyuka guda biyu da mai girma gwamnan jihar Kano yake gabatarwa. Mun ziyarci wani block mai ɗauke da ajujuwa guda huɗu da kuma ofisoshi guda biyu da mai girma gwamnan jihar Kano yake yi a wannan ƙaramar hukuma, kamar yadda yake yi a kowace ƙaramar hukuma da take wannan faɗin jiha tamu. Daga wannan aiki muka wuce muka duba aikin 5 kilometers da ake yi a wannan gari, ƙaramar hukuma ta Shanono. Daga wannan ƙaramar hukuma ta Shanono mun yi tattaki mun wuce mun shiga ƙaramar hukumar Gwarzo, inda muka duba manyan ayyuka guda uku. Na ɗaya akwai Farm Mechanization Institute, ɗaya daga cikin manya-manyan makarantun nan da ake koyar da sana'o'i guda 26, wadda aka assasa su tun lokacin da jagoranmu His Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake gwamna a karo na biyu. Daga nan a ƙaramar hukumar, still a ƙaramar hukumar Gwarzo, mun shiga katafaren asibitin nan na Gwarzo General Hospital. Mun je mun ga kayayyaki na laboratory da kuma abin da ya shafi harkokin kayayyaki na aikin ido da ma na tiyata da na accident and emergency, wadda mai girma gwamnan jihar Kano ya saya na maƙudan kuɗi da yawa, wadda aka je aka kai wannan asibiti. Daga nan muka yi tattaki a still a ƙaramar hukumar Gwarzo, muka shiga wata katafariyar hanya a cikin Rural Access Road Project da His Excellency yake gabatarwa a karkara, wadda muka shiga daga Hawan Ganji zuwa garin Kara zuwa garin Baɗari, wadda hanya ce da take sama da wajen kilomita 13.3. Daga wannan ƙaramar hukuma ta Gwarzo muka yi tattaki muka shiga ƙaramar hukumar Kabo, inda muka je a Artisanal Fisheries Institute da take Magaga a ƙaramar hukumar Kabo.
Mun shiga wannan makaranta, ita ma tana ɗaya daga cikin wannan makarantu 26 wadda ake ta gyaran su don koya wa ya matasa mata da maza sana'a. Waɗannan su ne ayyuka da muka duba guda 14 a wannan sati. Kuma alhamdulillahi, wannan al'amari ya burge mu matuƙa ƙwarai da gaske, inda 'yan kwangila suka yi mun yabe su, inda kuma aka samu gyararraki mun sanar da su, kuma mun zo mun rubuta rahoto za mu gabatar da shi a gaban mai girma gwamnan jihar Kano. Da wannan muke ci gaba da yi wa mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, addu'ar Allah Ubangiji ya ci gaba da riko da hannayensa, ya ci gaba da haskaka masa hanyarsa, a ci gaba da assasa ayyuka na alkhairai don ci gaban al'ummar jihar Kano.